المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين. وأشهد أن نبينا وإمامنا وقدوتنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na Al'adabul Mufrad, wallafa shehu malami al'imam Muhammad ibn Ismail al-Bukhari Abu Abdullahi alaihi rahmatullah, a yammacin wannan rana ta Laraba 19 ga watan Rabi'ul Awwal na 1437 bayan hijira, wanda ya dace da 30 ga watan 12 na 2015 miladiyya. Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan dare, ya mana tsari daga fitintunan da ke ciki. Na jin mun kwana a babi na 175, babu rahmatul iyal, a hadithi na 377 a wannan littafi mai albarka. Kamar yadda muka karanta wancan babi na, kamar yadda Malam Bukhari ya masa take, babu rahmatul iyal, wato babun da ke bayani akan falala da kuma ladan tausaya wa iyalai da rangwanta musu da kuma jin kansu da kuma tattalinsu da kula da su. Mun karanta hadisin Anas ɗan Malik radiyallahu anhu inda yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam arhaman nasi bil iyal wa kana lahu ibnun mustarda'un fi nahiyati al madina wa kana dha'iruhu qaynan wa kunna natihi wa qad dakhana al bayta bi idkhirin fayuqabbiluhu wa yashummuhu. Anas ɗan Malik yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mafi tausayin mutane kwata game da iyalansa. Sannan ya ci gaba da cewa yana da wani ɗa mustarda'un wanda aka kai shi reno ko kuma shayarwa fi nahiyatil Madina, a wata alƙarya da ke kewayen Madina. Wa kana dha'iruhu qainan, kuma mai gidan da aka kai wancan ɗa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato mijin matar da take shayar da shi, shine dha'ir, ya kasance qainan, wato haddadan kenan, kamar yadda ya zo a wata riwaya. Abinda ake nufi da ƙainan shine maƙeri. To mijin matar da take renon ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam maƙeri ne. Saboda haka yake cewa sun kasance suna ziyartarsa kuma suna tarar da cewa ya turara gidan da ciyawar izkhir, fayuqabbiluhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci wannan ɗanasa, waya shummuhu, kuma ya rungume shi. Mun yi bayani akan ma'anar al'iyalu, ko? Me ake nufi da iyal? Iyalin mutum.
An yi ta kawo, an yi ta muhawara. Wannan ya ce mutum da matarsa da 'ya'yansa, wannan ya ce mutum da matarsa, wannan ya ce mutum da makwabta, wannan ya ce wanne ne almani'ul jami', wanne ne standard definition na iyali? Aka ce iyalin mutum, na'am, da mata da 'ya'ya, ko mutum da matarsa? Eh, yawwa. To, ahalin gidansa. Ahalin gida babu iyaka fa kenan ko? Idan ka ce ahalin gida suna da yawa, da mata da 'ya'ya da ƙanne da yayu in kuna tare a gida ɗaya, da iyaye da kakanni watakila, har ma da irin su aluja alu baki ɗin nan 'yan karo masu cin arziki duka, in an ce iyalan gida duk sun shiga cikin iyali? Hmm? Wajibi ne ci da su? Ah. Waɗanda ya wajaba mutum ya ciyar da su su ne iyalansa. Ibda biman ta'ul thumma al-aqrab fal aqrab. Ka fara da waɗanda nauyin ciyar wasu yake kanka, sannan kuma daidai ruwa daidai tsaki, daidai kyautatawa daidai kusanci. To a tsokakkiyar ma'ana za a iya cewa mutum da iyalinsa da 'ya'yansa kurum su ne iyalansa. To amma al'adar Malam Bahaushe, musamman musulmai, akwai kara mun sani, wanda musamman idan mutum yana da sukuni za mu ga bayan mata da iyalai, watakila da 'yan uwa, watakila har da masu cin arziki, duka ana kallon su a matsayin iyalin mutum. To duk dai waɗanda ka ɗauka matsayin iyalinka, yana da kyau ka kyautata musu kowa gwargwadon kusancinka da shi. A kyautatawar da za ka yi wa matarka daidai take da wacce za ka yi wa ɗanka, ko wacce za ka yi wa ɗanka daidai take da wacce za ka yi wa matarka? Yawwa, me ya bambanta su? Shi ne ai wai shi ya sa muke sa abin ya fito ƙarara. Tsakanin ɗa da mata wa ya kamata ka fi kyautatawa? Waye number one, waye number two? Me yasa? Eh? Ban ji ba. To da mata gyanɗamemiya da ɗa ɗan kucici wa ya fi dacewa da tausayi? Shi ne muke so mu ji. Ha? Me yasa? Na'am? Ita ce asali? To.
Ita nauyinta baya sauka daga kan miji. Shi ko ɗa idan ya girma ya balaga, nauyinsa ya sauka daga kan baban shi.
Yawwa. Eh. Yawwa. To kaji wata hikima. Wato shi ita mace matuƙar tana ƙarƙashin aurenka, nauyinta yana nan a kanka ko kun kai shekara ɗari ɗari. Shi ko ɗa da zarar ya balaga ya zama mutumin kansa, ya yi aure, watakila shi kenan ko an raba gari ko kuwa? Yawwa. To haka kuma idan muka duba za mu ga cewa waɗansu ƙasashen ma da ba musulmi ba, idan ɗa ya kai shekara 18 an yaye shi, dole ya fita ya bar gidan ubansa ya je ya nemi inda dare masa, da cinsa da shansa da karatunsa da komai. Wani ma daga nan sai shekara da shekaru ba su ƙara haɗuwa da iyayensa. Amma dai mun san wannan wa gairuhum ne, can ne can da su gada ko. To amma ko da a musulunci idan ana maganar maraici, idan ya kai shekara in ya balaga shi kenan maraici ya ƙare. To haka kuma idan aka dubi Ɓangaren gado, akwai waɗanda gado wasu suke shafe wasu ko su rage musu matsayi. Misali, daga samun cikakken kaso ya dawo ko rabi ko kuma 1/3 ko abin da ya kama da haka, kamar yadda muka sani, hijibu hirman ko hijibu nuqsan. To tsakanin mata da ɗa, wanne ne ya fi gwaggwaɓar rabo a gado in uba ya mutu? Me yasa? Hmm? Ka san shi ko da ke ba kawo amsa ba. Me yasa ɗa ya fi mata rabo? Ha? A to ai sai ka tabbatar da cewar ɗan ya fi uwar rabo tukunna, sannan sai kawo dalili.
Allah gafarta malam. Allah gafarta malam.
Na'am.
Ya danganta.
Yawwa.
Ita mata tana da tumuni. Shi kuma ɗa idan ya kasance kamar ya'yan
Sake ba ƙaidi take da tumuni ko kuwa akwai sharaɗi?
Ina?
Sake ba ƙaidi take da tumuni ko kuwa akwai sharaɗi?
Akwai sharaɗi.
Yawwa.
Akwai sharaɗi. To idan 'ya'yan suna da yawa, ƙarshen idan aka raba gadon ita mata sai ta fi idan misali akwai 'ya'ya 30.
A'a, ko ‘ya'yan ba su da yawa ko suna ko guda ɗaya ne, shi ne za ta sami thumuni. Amma in babu ɗa ai rubu'i ne da ita, wan kwata. Yawwa. Idan ku akwai ‘ya'ya haka ita ma kuma ai su ma ‘ya'yan. Misali, idan ɗaya ne abin da zai samu ai ya sha bamban da idan su biyu ne ko? Amma mata ko su huɗu ne ko ita kaɗai ce ko su biyu ne ko su uku ne, haka hukuncin yake. Babu maganar abin nan al'aul, sai dai kurum ‘ya'ya su sa rabon ya ragu ko kuma rashin su ya sa rabon ya ƙaru. Almuhim wato ya danganta da yanayi. Idan aka dubi asali, mace ko uwa tushe ce. Malaman shari'a akwai abin da suke kira al'usul, akwai kuma alfuru'. Mahaifa, kakanni, duk waɗannan usul ne, tushe ne. ‘Ya'ya, jikoki, tattaɓa kunne, waɗannan rassa ne, furu' ake kiransu. Don haka haƙƙin mace dai baya faɗuwa misali, amma haƙƙin ɗa zai iya saraya idan ya girma ya zama mutumin kansa, ko idan mace ce ta girma ta yi aure, shikenan misali. Don haka min babil ihsan da kuma nauyin haƙƙi misali ba zai zama daidai ba tsakanin matar mutum da 'ya'yansa manya. To amma 'ya'ya ƙanana watakila wannan su suke da buƙatar tausayawa da kuma a rangwantawa. Sannan Anas ɗan Malik yake cewa kana lahu bunun mustarda'un, annabi ya kasance yana da wani yaro wanda aka kai shi shayarwa ko reno a bisa al'adar Larabawa, kamar yadda muke bayani. Idan an haihuwar mutum ɗa musamman namiji a maraya, to galibi da ya ɗan sami 'yan watanni sai kuma su nemi, kamar yadda matan karkara suke shigowa birni neman aikatau, to haka su Larabawa matan karkara suke shigowa birni neman reno da shayarwa. Sanannen abu ne, al'ada ce sananniya, saboda sun gamsu da cewa girman karkara ya sha bamban da girman maraya, domin galibi a karkara babu abubuwa masu gurɓata tarbiyya, babu abubuwa masu kassara harshe. Sannan mutum zai taso wato da ainihin lafiya da kuzari da kuma ainihin harshe na asali. Ko yanzu da wanda ya taso a cikin Kano misali, da wanda ya taso a can wajen Kano, ai ina jin harshen su ba zai zama ɗaya ba ko? Yawwa, ɗan birni za ka ga galibi Wataƙila wata kalmar ma ko wani abun bai san shi da Hausa ba. Idan za a zo a yi ta tsantsar Hausa, sai ga ɗan birni sai ya nemi tafinta da mai masa tarjama. To wannan dai yana daga cikin dalilan da ya sa su suke kamar da shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai shi reno da shayarwa ko? Ina aka kai shi? Diyaru Bani Sa'ad. Banu Sa'ad wato ƙabila su Halimatu Sa'adiyya, kamar yadda a tarihi ya yi bayani. Sannan kuma to menene matsayin irin wannan sunna ko al'ada? Mun kalle ta matsayin sunna. A haifa mutum yaro a maraya ya kai shi ƙauye a shayar da shi nono. Me matsayin wannan sunnar a yanzu? Sunna ce ko al'ada? Amma kuma Annabi ya yi. Sallallahu alaihi wasallam.
Yi masa aka ko?
Eh?
An yi masa
Gashi yanzu ana gaya maka shi ma ya ba da ɗansa.
Amma ƙauyen ai ba irin na yanzu ba ne.
Me ya bambanta su?
Can ba a yin dara da ludo da su.
Amma akwai abubuwa na jahiliya da bautar gunki da tsafe-tsafe da shaye-shayen giya da sauransu.
A daji ba.
A daɗin. Haka Ƙur'ani ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan ba. Ƙauyawa su suka fi tsananin kafirci da munafurci misali. Amma duk da haka kuma a Madina yake wannan maganar, Annabi ya kai ɗansa reno. Wannan dai yana nuna mana cewar shan koko ɗaukar rai. In kana da wannan ra'ayi sai ka zaɓi inda ya kamata ka kai tarbiyya ko renon ɗanka. Idan ka ɗauki abin a matsayin sunna, kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ka samu lada, innamal a'malu binniyat. In kuma haka la abin a matsayin al'ada, shikenan babu lada babu alhaki, ya zama mubahi kenan. Ko la yuthabu fa'iluhu wa la yu'aqabu tarikuhu. Wanda ya ba shi da lada, wanda bai ba shi da zunubi. Niyya ce dai kurum za ta bambanta. Kamar naɗa rawani. Rawani sunna ce ko al'ada? Ba Annabi ya naɗa ba? Eh? Yawwa, Annabi ya yi rawani sallallahu alaihi wasallam, amma ya yi a matsayin ibada ne ko a matsayin al'adar mutanen garinsu da ya taso ya ga suna yi? Ha? Al'ada. Domin Abu Jahal ma ya yi rawani, Abu Lahab yana rawani. Ko? Annabi ya taso ya ga al'adu wasu, wato aka yi musu kwaskwarima, wasu kuma aka basu yadda suke. Don haka malamai ke riskar da rawani a wannan babi, kamar da suke cewa duk hadisin da aka ruwaito akan falalar rawani galibi ba shi da inganci. Cewa wanda ya sallah da rawani ya fi wanda bai yi da rawani ba sau 70 lada. Da ire-iren waɗannan hadisai waɗanda galibi ba su da tushe ballantana makama, kuma za ka ga rawanin ya sha bamban ko yayin da a mutumin Sudan misali ko mutumin Chadi zai ta naɗa gammo a kansa a matsayin rawani, sai ka ɗinka riga da rawaninsa wataƙila. Kaga limamin ka anan shi ba haka yake rawani ba misali a ƙasar Hausa, ko kuma in ka kalli irin rawanin masu martaba sarakuna, ko idan ka kalli a balaraban Saudiya za ga kawai irin wannan ne zai yafa a kansa. So al'ada ce dai, kamar babbar riga ce da shakwara da jamfa da kuma akasin haka. Waɗannan duk suna babi na al'ada, wato taqalid. Ya danganta da irin niyyar da mutum ya yi amfani da ita in ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Mun yi bayani akan ɗan da ake shayarwa, wanne ne shi? Ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tura shayarwa, Ibrahim. Ibrahim na nawa ne a cikin 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Me sunansa da Hausa?
Mu'azzam ai larabci ne. A'a, ɗa na bakwai ɗin da kuka ce me ake ce mar da Hausa? Sabiu. Ɗan mutum na ƙarshe me sunansa? Yawwa. Yawwa, ɗan auta shalale. To Ibrahimul Mu'azzam shine ɗan autan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, a mata biyu su suka haihu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dawa dawa. Da Nana Khadija da Mariya al-Qibtiyya. Mariya al-Qibtiyya matar Annabi ta nawa ce? Yawwa. Ƙwarƙwara ce ko sadaka? Ha, me bambancin sadaka da ƙwarƙwara? Na'am? A hukunci fa? Dubbi dai. Me bambancin ƙwarƙwara da sadaka? Na'am?
Sadaka ta haihu da ita. Ta zama Ummul walad. Ita kuma ƙwarƙwara za ta iya zama kawai ma'aikaciya ce.
Yawwa. Dukkan sadaka ƙwarƙwara ce, amma ba dukkan ƙwarƙwara ce sadaka ba. Yawwa. Ƙwarƙwara za su iya zama masu hidima, masu wanki, masu girki, masu aikatau dai. Ita ce ƙwarƙwara. Amma sadaka wacce mai gida ya zaɓa ya darji ya sa ta ɗaka, wataƙila ma har sun haihu. So ita a Mariya sadaka ce ko ƙwarƙwara? Sadakar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ita ce ya sa ta a ɗakin na na Hafsa da ta tafi unguwa ko? Ta dawo ta ji labari, kishi ya motsa, kamar da Allah ya bayani a cikin suratul Tahrim: lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik. Wannan kuma ɗabi'i natural ne, ko da ma matarka ce ta aure a ce uwar gida ba ta nan, sai ka shiga ɗakinta da amarya, kuma a fahimci wani abu ya gudana. Yaya in amarya, in uwar gida ta ji labari ko ta zo ta gani? Yawwa, akwai rigima. To misali haka dai, don haka dai Ibrahim al-Mu'azzam shine dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe. Kuma kamar da muka yi bayani, ita Mariya tana daga cikin kyaututtukan da sarkin Masar na wannan lokaci ya aiko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da Annabi ya aika masa a da'awa ilal Islam. Lokacin da Annabi ya aika wa sarakuna da manya-manyan shugabannin duniya, musamman na kewayen Larabawa, gayyata zuwa musulunci. To shi wato sarkin Misra na wannan lokaci, fir'aunanta, sai ya yi siyasa, ya diflomasiya, ya karɓi ɗan saƙon manzon Allah faram-faram, ya masa 19 ta arziki, ya haɗo shi da kyaututtuka a ciki har da Mariyatul Qibtiyya. Don haka ya ce sai ya yi nazari ko sai ya yi shawara. Haka kuma wato shi ma sarkin Rumawa, Turawa na wannan lokacin, da Annabi ya aika masa da gayyatar musulunci, shi ma ya sumbaci wasiƙar manzon Allah, ya rungume ta ƙirji, ya kyakkyawar magana, ya ce tabbas mun san zai bayyana annabin ƙarshen zamani, amma mun yi zaton ko ba mu yi zaton a cikin Laraba zai fito ba. Ya ce da zai iya da ya je ya wanke ƙafafun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san doguwar muhawarar da ta gudana da ɗaya daga cikin manyan wannan daula da Abu Sufyan akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam al-Bukhari ya kawo.
Amma sarkin maguzawa na Farisa, Persian Empire, Yazdajir, da annabi ya tura masa wasiƙa ta gayyatarsa zuwa musulunci, ya faɗi miyagun maganganu, ya yi yunƙurin kashe ɗan saƙon manzan Allah, ya kyakketa wasiƙar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka da aka zo kawo annabi rahoto, wancan Rumawa wanda su ne Turawa a yau, Banil Asfar, annabi ya musu addu'a ya ce sabbata Allahu mulkahum ila yawmil qiyama, Allah ya tabbatar da mulkinsu har ya zuwa ranar alƙiyama. Waɗannan kuwa Persian abin nan Empire, Farisawa masu bautar wuta, wanda ya kekketa wasiƙar manzo Allah, manzo Allah ya masa bakar addu'a ya ce mazzaqallahu mulkahu wala kisra ba'da al-kisra. Allah subhanahu wataala ya kekketa mulkinsa. Kuma bayan wannan kisran nasu ko Kaisar, babu sauran wato Kaisar da za a yi a duniya ko Kisra shugaban. Almuhim, kullum yana da kyau mutum koda yana da adawa ya zamanto mai siyasa, mai diflomasiya, mai hikima, don bai san mai Allah zai yi ba. Wanda kuma daga nan gaba da ƙiyayya da adawa ta dasu har ya zuwa lokacin da aka yi yaƙin Qadisiyya zamanin halifancin Sayyidina Umar, aka wargaza daular Farisawa, aka yi kace-kace da ita, aka wato kama ‘ya'yan Yazdajir a matsayin fursunonin yaƙi, ciki da ‘ya'yansa mata guda uku. Aka kawo Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya kasafta su, ya baiwa ɗansa Abdullahi ɗaya, ya baiwa Muhammad ibn al-Hanafiya ɗaya, ya baiwa Sayyidina Hussein ibn Ali ɗaya, wanda wannan sadakar da aka baiwa Sayyidina Husaini ita ce ta haifar masa ‘ya'yansa su Zainul Abidin, su Musa Kazim, su Ja'far, haka dai daga salsalata waɗannan limamai 12 na waɗancan mutanen suka fito. Kuma wannan ƙabilancin ne ya sa gaba ɗaya suka gina mazhabar su a kan Sayyidina Husaini. Duk da cewa Sayyidina Hassan shi ne babba, kuma shi ma ɗan na Fatima ne, amma Sayyidina Husaini yana da ‘yar sarkinsu a ƙasansa har sun haihu tare, ko ba gane ba? Yau wannan shine tushen mazhabancin da kuma dalilin da yasa ake kuzuzuta Sayyidina Hussein radiyallahu ta'ala anhu. In ba haka ba, ai Alhassan ya kamata a kuzuzuta tunda shine babba, ko? Yawwa, kuma sannan Sayyidina Ali ai yana da waɗansu ‘ya'yan bayan Alhassan da Hussein. So kullum dai kamar yadda muke bayani, waccan mazhaba ta ginu akan ƙiyayya da adawa da kuma wato ƙin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda girma da kwarjini da kariyar da Allah bai wa manzansa, shi yasa taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye yayi wahala. To sai aka dawo sai aka ce duk sahabbansa mutanen banza ne, ‘ya'yansa maha'inta ne, wal iyadu billah. Yanzu mutum ya zo yana da awar yana ƙaunar ka kai, amma kuma ya ce surukanka ‘yan iska ne, matanka karuwai ne mazinata, abokanka duka mutanen banza ne. A ƙarshe wa yake nufi ya yi condemning? Ba kai ba? Kai ne. Domin anil mar'i la tas'al wa sal an qarini. Idan kana so ka san waye mutum, tambayi su waye mutanensa. Ko? Show me your friend, ko? Nuna mu abokin kan gaya maka ko kai waye. To, mutane da yawa sun jahilci mazhabar Shi'a, amma tun zamanin su Imam Malik fiye da shekara 1000 yanzu malamai suke fatawa akan cewa shi'anci ba musulunci ba ne. Shi'anci ba musulunci ba ne, addini ne mai zaman kansa. To amma Sai dai a adalci na musulunci ba za ka yi wa 'yan shi'a jama'u kai musu kuɗin goro ka ce gaba ɗaya kafirai ba ne. Takfirul mu'ayyan yana da wahala a musulunci, sai ka tsero da mutum hujja, ka bayyana masa ƙarara, idan ya gani ya ƙi, to lokacin hukunci zai hau kansa. Kuma wannan ita ce matsalar mafi yawan mutanenmu gama gari wanda ake jan su cikin ɓata da rashin sani. Amma su manya-manyan a kabira mujrimiha sun san abin da wato abin ya ƙunsa yake ciki. Wanda zai iya fitowa ya zagi matar manzan Allah, a yawan ya zama tantirin ɗan iska wanda bai kamata a saurara masa. Yawwa, kamar da mai martaba sarkin Kano yake faɗa, Allah ƙara masa lafiya. Kuma hadisi ya tabbata cewa duk idan ƙarshen wannan al'umma ya zagi farkonta, duk wanda ya shiru yana da ilimi, shi kansa alaihi la'natullahi wan nasi wal mala'ikati ajma'in. Domin sharaɗin musulunci bayan Ƙur'ani da sunna su ne sahabbai. In ka rushe sahabbai, ka rushe a sunna, ka rushe alƙur'ani, domin su suka naƙalto alƙur'ani. In ka ce mutanen banza ne, kafirai ne, ba za a karɓi ruwayarsu ba, ba za a karɓi abin da suka kawo ba. Don haka ka rushe musuluncin gaba ɗayansa bi rummati. Kuma ga ƙur'ani na ƙarshen suratul fatihi yana gaya mana cewa li yaghidha bihimul kuffar, da Allah ya jero siffofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin attaura, a cikin Linjila, sai ya ce domin kafirai su ji haushinsu. Imam Malik ya ce wannan aya nassi ce akan duk wanda yake ƙin sahabbai da nassin alƙur'ani ya faɗa kafirci. Amma sauke masa kaulasan kuma sai an zo an tsaye da shi, an tabbatar, an masa bayani, ya doge ya kafi. Allah tsare mana imanin. Su kuma waɗancan bayan Allah da suka saki layi, Allah ya ganar da su waɗanda suke da rabon shirya. To shi Ibrahim, kamar da muka bayani, shi ne wanda aka yi abin nan. Wa kana dha'iruhu, kuma mijin uwar goyensa, wato ya kasance ƙainan maƙeri. Wa kunna na atihi, ya ce suna ziyartarsa shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad dakhana albayta bi idkhir, kuma su tarar ya turara gidan yana ƙanshi, saboda inda makera take dai mun san dama akwai warin abin nan, kashin ƙarfe. Fa yuqabbiluhu, sai manzo Allah ya sumbaci wannan ɗa nasa, wa yashmuhu, kuma ya rungume shi. Wannan me yake nunawa? Me mahallin shahida wannan hadisi? Yawwa, tausayawa da ƙauna da soyayya. Yanzu nawa ne a cikinku suke rungumar 'ya'yansu su sumbace su? Wani zai ce ba al'adar mu bace ko? In dai yaro ƙarami ne babu laifi, walau mace ko namiji. Amma idan mace ce ta zama budurwa gyanɗamemiya, to kaga a jahilci aka ga uba yana rungumarta yana sumbatarta, sai ya masa wata fassara. Duk da cewa ba laifi ba ne, al'adar Larabawa ce, amma dai mu watakila ina jin ba al'adar Malam Bahaushe ba ce ko? Ko wannan ɗin ma sunna ce, tunda dai Annabi yana sumbatar 'yarsa sallallahu alaihi wasallam. In ka yi da wannan niyyar kuma kana da amincin cewar ba abin da zai faru la a karan kanka wala 'yarka, shikenan. Yawwa. To amma kamar yadda Nana Aisha take cewa ayyukum yamliku irbahu ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma walakinna Rasulullahi kana amlakakum li irbihi. An ce an tambaye ta, an ce in Annabi ya alwala kafin ya fita masallaci yana sumbatar matarsa, ko in yana azumi yana sumbatar matarsa, sai ta ce ku nuna mun wanda yake iya sarrafa sha'awarsa a cikin ku kamar manzon Allah. Waye zai iya? Ba wani saurayi ya zo ya yi fatawar zai iya sumbatar matarsa yana azumi, aka ce kul. Wani kwarijo ya zo ya tambaya zai iya sumbatar matarsa da azumi, aka ce ya halatta. Sai wannan ya dubi wannan, wannan ya dubi.
Tambaya ɗaya ce amma amsa ta sha bamban. Don haka kullum malami yana la'akari da zarfu zaman da zarfu makan, waye mai tambaya kuma wane yanayi ake tambaya. Yawwa, ta yaro kyau take ba ta ƙarko, tana nan a jika kunamar kurma. Amma tsoho tuku-tuku wanda watakila ma ya yi expire ya tashi daga aiki, menene laifi don ya rungumi matarsa yana azumi? Haka kuma mun karanta hadisin Abu Huraira wanda yake shine na ƙarshe a wannan babi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya zo masa da yaro, sai ya zamanto yana rungumar yaron yana sumbata sa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a tarhamuhu, tausayinsa kake ji ne? Qala na'am, ya ce ƙwarai ko ya manzo Allah. Qala fallahu arhamu bika minka bihi wa huwa arhamur rahimin. Ya ce to yadda kake tausayin wannan ɗa naka ko wannan yaro naka, Allah ya fi tausayinka kai fiye da yadda kake tausayinsa shi. Wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah shine mafi tausayin masu tausayi. Da mun gano tsagwaron rahamar Allah subhanahu wataala, da ba wanda zai saɓe shi. Ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum wa amantum. In dai kun gode wa Allah bayan kun yi imani, to babu azabtar da ku ba abin da zai tsinana wa Allah subhanahu wataala. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin al'umma ta za su shiga wuta sai dai wanda ya ki. Za su shiga aljanna, afwan. Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Dukkan al'umma ta za su shiga aljanna sai wanda ya ki. Cikin mamaki suka ce wa man ya aba ya Rasulullah, waye zai ki shiga aljanna? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna an gama, sai in bai mutu ba. Wanda ko ya ƙi mun biyayya to shi ya zaɓi ya ƙi shiga aljanna don raɗin kansa. Kuma abin da ke ƙara nuna rahamar Allah, wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi mi'ata rahma, Allah yana da rahama ɗaya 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 har guda 100. Fa anzala wahidatan minha, ko fa anzala rahmatan minha, Allah ya saukar da rahama ƙwaya ɗaya tak duniyan nan. Duk tausayi da rahama da jin kai da kake gani tsakanin bayin Allah, miji da mata, ɗa da uba, uwa da ɗa, duk rahamar Allah ƙwaya ɗaya tak suke share. To akwai irin wannan rahamar 100 ba ɗaya Allah ya ajiye wa 'yan aljanna. Allahu akbar. Wa kana bil mu'minina rahima. Don haka dai wannan babi yana nuna mana muhimmancin tausayawa bayan Allah da kuma rangwanta musu. Allah ya samu dace. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب رحمة البهائم. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي بطريق اشتد به العطش فوجد بئرا فنزل فيها فشرب ثم خرج، فإذا كلب يلهث يأكل الثرى من العطش، فقال الرجل: لقد بلغ هذا الكلب من العطش مثل الذي كان بلغني. فنزل البئر فملأ خفه ثم أمسكه بفيه فسقى الكلب فشكر الله له فغفر له. قالوا: يا رسول الله، وإن لنا في البهائم أجرا؟ قال: في كل ذات كبد رطبة أجر. Babun da ke bayanin falala da kuma roman tausayawa albaha'im, dabbobi. Malam Bukhari ya kawo wannan hadisi daga riwayar Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da makamancinsa a cikin Aljami'u Sahih, cewa ghufira limra'atin mumisatin marrat bi kalbin ala ra'asi rakiyin yalhath. A wancan wato waje Bukhari ya fitar da wannan hadisi, amma sai ya nuna wata mata ce ma karuwa maimakon wani namiji a nan.
Cewa wata rana wani mutum yana tafiya, sai ƙishirwa ta yi masa kamun kazar kuku, sai ki ci da rijiya, amma kuma ba guga. Fana zala fiha, ƙishirwa ta tilasta shi ya shiga cikin rijiyar. Fashariba, ya sha ruwa a ciki ya ƙoshi, sun makaraja, sannan ya fito zai kama gabansa kenan. Fa'iza kalbun yalhas, kwatsam, wato iza alfuja'iyya kenan. Fa'iza kalbun yalhas, kawai sai ga wani kare ya zo yana lallage. Me lallage ne da Hausa? Hmm? Yana haki, yana ko abinda dai to yana lallage dai abinda kare yake. Akwai wanda yake irin nasa ne? In tahmil alaihi yalhath aw tatrukuhu yalhath. Ko ka fafare shi a guje ma dai zai wannan lallagen nasa, in ma ka ƙyale shi kadai haka dai kuma zai yi. To da ya ga yana lallage, ya akulu thara min al'atash, yana me, yana ci ko yana sha? Yawwa, yana lasar raba da take jikin ciyawa. Amma a Larabci ya akulu aka ci, yana ci. Amma Hausa yana lasar wannan wato asara, wannan irin raba. Misali idan lokacin damana in an wayi gari ai za ka ga raba ko a jikin abubuwa haka, musamman idan an yi lullumi ko an yi ruwa. To kare dai ya zo ya sami wannan gefen rijiya da ciyawa da raba, don haka ya kama lasa saboda masifar kishirwa. To ganin haka, faƙalar rajulu, sai wannan mutum ya ce, kai, laƙad balaga hadhal kalbu min al'atashi mithla alladhi kana balagani. Yace bisa dukkan alamu wato kishirwa ta kama wannan kare, ta kai masa makurar gaske kamar yadda ni ma ɗazu ta kama ni. Fa nazala al-bi'ra, sai ya sake shiga rijiya. Fa mala'a khuffahu, tunda babu guga sai ya zare khuffinsa. Khuffi kamar safa ce ta jemammiyar fata. Sai ya cika wannan khuffin nasa da ruwa. Thumma amsakahu bi fihi, sannan ya riƙe da bakinsa ya fito. Fasaqal kalba, ya shayar da wannan kare hatta arwahu. A wata riwaya sai da ya ga karen ya yi tatil ya ƙoshi, ya kama gabansa. Me yasa yayi haka? Tausayi. Fa shakara Allahu lahu, sai Allah ya gode wa wannan abin da ya nuna na tausayin kare. Fa ghafara lahu, kuma sai gafarta masa. A wata riwaya kamar da na faɗa, Malam Bukhari ya kawo cewa yayi ghufira limra'atin mumisatin marrat bi kalbin ala ra'si rakiyyin yalhath. Wata mace karuwa ta zo ta tadda wani kare yana wato lallage a bakin wata rijiya, ta shayar da shi, Allah ya gafarta mata duk da cewa karuwa ce. To ina karin maganar Malam Bahaushe ya kwana cewa jazaman ni zaman karuwa wuta. Kowa ya gaya masa oho, molan kaki. Ba ka cewa mutum ɗan wuta duk zunubin da yake yi kuwa, sai idan ya mutu bai tuba ba, ko ya mutu yana kafiri, ko ya mutu da ɗaya daga cikin alamomin mummunan ƙarshen da suka tabbata a musulunci. Amma duk laifin da mutum yake wannan tsakaninsa da Allah ne, kuma sai ga Allah ya sanya wa mutum rigar sutura. Don haka ba a so a taɓa mutuncin mutum, ko kaga yana yin ba daidai ba a ɓoye, kar ka tona masa asiri, ba ka san yadda za ka ƙare ba kai, sai dai kai masa nasiha. Amma idan ya fito ya yi wa kansa rigar asiri da sutura ta Ubangiji, to ya zama fasiki, babu alfarma a tare da shi.
Qalu ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, wa inna lana fil baha'imi ajra, yanzu dama muna da lada hatta akan dabbobi. Qala fi kulli dhati kabidin ratbatin ajrun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dabba ba, duk wata halittar Allah subhanahu wa ta'ala da take wato da hanta mai rai, idan an ciyar da ita za a samu ladan Ubangiji. Kamar yadda muka yi bayani, akwai waɗansu dabbobi da su ba sa cikin wannan layi wanda aka nuna ya halatta a kashe su, dame dame dame, da tsaka, da ɓera, da kunama, da mahaukacin kare. To can nake a musulunci hauka tana cikin uzuri. Ba an ɗauki alƙalamin abin nan akan mahaukaci ba? To walaƙar karramna bani adama kenan. Aha, da me? Maciji. Ƙwarai kuwa, kashe shi gaba gadi ai ba halacci ba ne, umarni ne. Har ma manzo Allah ya naɗa masa sunan alfuwaisiq, ƙwarya-ƙwaryan fasiki kenan. Ai in baka kashe ba shi kuma zai maka irin nasa aikin. Ai ɓera zai iya haddasa gobara ko haka tsaka misali. Amma kamar yadda bayani ya gabata, ba a kashe maciji gaba gadi sai an yi mai sai masa gargaɗi sau uku, kamar yadda sunna ta tabbatar. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عذبت امرأة في هرة حبستها حتى ماتت جوعا فدخلت فيها النار، يقال والله أعلم، لا أنت أطعمتها ولا سقيتها حين حبستها ولا أنت أرسلتها فأكلت من خشاش الأرض. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an azabtar da wata mace saboda kyanwa, domin ta kulle ta har sai da ta mutu ko yunwa ta kashe ta. Wannan dalilin yasa Allah ya banka ta a wuta, saboda ta nuna rashin tausayi da kuma rashin imani hatta wato ga dabba. To yanzu wannan addinin da yake kare haƙƙin dabbobi, ko ya tabbata saboda azabtar da dabba an maka mace a wuta, ina kuma garan ɗan adam? Ha? Saboda haka in dai musulunci ya kiyaye haƙƙin dabba, to min babu aula ya kiyaye haƙƙin ɗan adam da jininsa da ransa da dukiyarsa. Za a gaya mata a cikin wuta cewa kin kashe mage saboda rashin tausayi, baki ciyar da ita ba, baki bata abin sha ba, baki batta ta je ta nema ba har ta mutu. Don haka wannan tsantsan rashin tausayi ne da rashin imani. قال حدثنا محمد بن عقبة قال حدثنا محمد بن عثمان القرشي قال حدثنا جرير قال حدثنا حبان بن زيد الشرعبي عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ارحموا ترحموا واغفروا يغفر الله لكم، ويل لأقماع القول، ويل للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku tausaya sai a tausaya muku, ku yi yafiya sai Allah ya yafe muku. Bone da azaba sun tabbata wato ga waɗanda suke masu cakwaikwaiwa, masu surutun tsiya, kuma mafi yawan surutun nasu ƙarya ne. Ba a san mutum ya zamanto mai yawan kauɗi da surutu, kamar yadda wani hadisin ya ce almutashaddiqun wal mutafaihiqun, waɗanda kullum suke da kauɗi da surutu, Ba kuma wajen kare gaskiya ko kuma kare haƙƙin bayin Allah ba. A'a, sai dai kawai don su burge wanda ko surutunsa ya yawa galibi ai sai ya share ta. Ko? Wanda ya zamanto wannan al'adar ya rungume ta kurum, ya yi ƙarya, ya share ta baki abin surutu ko babu gaskiya a barku ku tsara. To wannan ga irin bakar addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa. Waɗanda suke dogewa a kan zunubai, su kafe, su doge, su cije cewa abin da suke kai gaskiya ne, wahum ya'lamuna, kuma suna sane. Hadisin mu na ƙarshe, qala haddathana Mahmud qala haddathana Yazid qala akhbarana al-Walid ibn Jamil al-Kindi عن القاسم ابن عبد الرحمن عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رحم ولو ذبيحة رحمه الله يوم القيامة. Abu Umama Albahili ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man rahima, duk wanda ya tausaya wa bayin Allah, walau dhabihatan, koda dabbar yanka, lokacin da za a yanka ta aka tausaya mata, to wanda yake da wannan hali rahimahullahu yawmal qiyamah, shi ma Allah zai ji kansa ya rangwanta masa ranar lahira. Kamar yaya ne za a tausaya wa dabbar yanka? Zabiha.
A wasu
Eh?
wajen wasu.
A wasa wuka. Yawwa, a wasa wuka kuma a tabbatar da laduba na shari'a, a ɗaɗɗaure ta ta yadda da an ja ɗaya, biyu, uku misali, kyat za a sa ta huta. Wal yuhidda ahadukum shafaratahu falyurih dhabihatahu, kamar yadda wani hadisi ya nuna. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Allah ya azarta mu da wannan hali na tausayi da rahama ga bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.